Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa. Kashi na 64 na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan janar tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Kwanan mu 8 a Madina muka wuce birnin Makka, muka yi umara, muka shiga zama koyaushe a masallaci, barci ne kawai yake kai mu masaukin mu. Ban taɓa sanin haka uncle ke da yawan ibada ba sai wannan tafiyar tamu. Duk da ya san ina cikin larura, hakan bai sa mun ɗan huta ba. Sai dai koyaushe yana ƙara min ƙarfin gwiwa da faɗin dai jajirce domin mu samu falalar wannan lokacin. Cikin ikon Allah, Allah ya bani lafiya sosai dan na samu ƙwarin abin da ya kai mu ƙasar na ibada domin na yi. Da aka sha ruwa washe gari muka fara shirin komawa gida. Ban samu zuwa siyayya ba, shi da wani abokin shi da matar suka tafi suka siyo mana kaya masu kyau. Ko ni da kaina na je iyakar abin da zan siyo kenan. Jirgin mu ya sauka lafiya a Abuja inda siya Sa'adu suka zo taron mu. Sai kallo na suke yi domin yanda na sauya, na murje, na zama wata katuwa, na ƙara girma, ga fata ta yanda ta murje. Rigar da ke jikina cikin ya fi rigar, in ba wanda ya san ciki ba, ba wanda zai gane. Na ɗan sha wahala saboda zaman jirgi, ko da muka iso gida ne na yi sallah, tafiya ne na kwanta, domin kuwa har lokacin da jikin na sai a hankali. Ina kwanciya kuwa zazzaɓi mai ƙarfi ya rufe ni. Samira da Aisha duk suna gidan, amma ban samu zama da su ba. Sun fahimci ba da lafiya, hakan ya sa jikinsu ya sanyi. Na aka shiga yi min sanadin na dunkule cikin bargo. Ni dai bacci ne ya ɗauke ni bayan na sha magani. Ban san lokacin da suka watse ba. Sai momi maman Samira da ‘yarta aka bar mun su zauna da ni a gidan. Za su ɗan yi kwana 2 domin ganin ba da lafiya. Na fito falo da yamma na zauna, duk jikin na dai da ka kalle ni zaka ga har lokacin sai a hankali. Zama yayi a kusa da ni, shigowar shi kenan, ya ce sannu, kin tashi kenan ko? Bayan ya gaida momi. A hankali na kalle shi ina limshe ido na ce sannu. Momi da ke gefe na zuwanta nisa tare da faɗin amma sai nake ganin kamar wannan madam ɗin taka ta samu karuwa ne. Dan tun ranar da kuka dawo nake ganin hakan. Uncle ne ya saurin ɗago kai ya kalle na sunkuyar da kaina ƙasa. Ya ce momi na magana da ke fa. Na ce ai ba da ni take magana ba. Dariya ya gyara zaman shi yana fuskantar momi ɗin. Ya ce ga ta nan dai ba ta da lafiya, ina ganin gobe za mu koma asibiti. Da sauri na ce mishi ai na ji sauƙi ba gashi na fito ba. Kin ci abinci? Gyaɗa mishi kai ne na ce ai baka siyo 'ya'yan itatuwan ba. Mami ce saurin cewa ba na faɗa maka ba, wannan ciwon nata da walakin a cikinsa. A ce mutum bai da abinci sai 'ya'yan itatuwa? Ya ɗan kalle ni ya murmushi ya ce momi ko a can shine kawai abincinta. Da abin da ta ci sai ta amayar, shi kaɗai ne yake zama. Momi ta sake cewa ai duk wanda ya san ciki ya kalli Safiya ya san tana da ciki. Allah ya raba ku lafiya ya sa rayayye ne. Miƙewa yana faɗin bari in sa a sayo miki yanzu ki samu ki ci ko jikin naki zai ƙara sakewa. Momi dai ta gano abin da kike ɓoye musu. Murmushi ne kawai, idan ya so wasa sai ya juye kamar ba shi ba a gida. Amma idan 'yan kan nayi suka motsa sai ya fi sati ma bai ce maka ƙala ba. Ko gaisuwa kai mishi da kyar zai amsa. Ni yanzu na saba da halin shi. Don haka duk irin yanda ya juya to sai na san yanda zan bi da shi domin a zauna lafiya. Mun dawo gida dai yanzu zai koma halin shi. Nan a can ko yayi fushi baya jimawa yake sakowa ya koma daidai. Amma da zarar na ga ya fara ɗaure fuska ni ma sai in kama kaina. Washe gari muka yi baki daga Bauchi inda yan uwan shi ne mata zalla. Hajiya Baba ta ba da mota wai su zo su duba ni, su mana sani da zuwa. Ba su faɗa mana ba sai ganin su kawai muka yi. Allah ya taimake ni momi na gidan. Kafin wani lokaci ta yi musu abinci mai sauƙi tare da taimakon mai aiki. Dole na miƙe haka ba dan ina jin daɗin jikin nawa ba, na shiga hidimar baki a gidan. Siya Sa'adu lokacin sun fita. Lokacin da ya dawo ya yi murnar ganin su, amma tunda suka gaisa ya shige ɗaki bai sake fitowa ba.
Sai da na ji shiru ne na leƙa ɗakin nashi. Na samu ya fito daga wanka yana sanye da jallabiya. Hakan ya sa na gane zai fita sallah ne. Yana gani na ya ce, "Ashe baki gare ki haka a gidan." Murmushi ne don jin abin da ya faɗa, na ce, "Wallahi ai sun yi ƙoƙari da suka zo duba mu, dan ba su taɓa zuwa ba sai wannan karan. Gashi kuma na ji suna faɗin wai gobe za su koma, Hajiya Baba ta ce lalle su dawo goben. Kasi kwana 2." Na ce, ya ce ai da sun mana ɗan kwana 2 ko? Na ce sai dai ka yi musu magana, su ma za su so hakan wallahi domin sun gaji sosai. Tare muka fito ya wuce masallaci, ni kuma na koma ɗaki dan yi shirin alwala. Sai dai na bi ta wurin su na ga ba sa buƙatar komai tukunna na wuce bayan sun ja ni da wasa irin na ƙannen miji. Na ji daɗin kasancewar momi a gidan nan, tana matuƙar ƙoƙari sosai. Ba ta jin nauyin jikinta ko kaɗan. Kamar ba ita ta haifi Samira ba, don Samira ba ta kai ta kazar-kazar ba. Bakinmu sun tafi cikin daɗin rai. Suna mishi fatan alkhairi domin da za su tafi ya musu kyauta, ko ni na yi mamaki. Na a yanda uncle yake baka ce yana da tarin arziki irin haka ba a rayuwar shi. Kyautar ta min daɗi a cikin raina don yanda ya musu alkhairi, ni ma ba ƙaramin alheri ba ne a gare don na fita zargi daga bakunan su. Yanda nake jin suna zagin anta akan taka ne ya komai, to na san ƙarshen zagin kaina zai dawo. Sai gashi ya sauya ga baki da wanda suke ganin wani ce na sauya shi hakan. Ko ƴan uwana bai bari ba domin kullum aiken shi akan hanya yake. Sai dai yanzu sun bugo waya suna mun godiya abin da ya aika musu. Gashi da na fara mai godiya zai ɗaga min hannu alama baya so. Sai dai bana fasawa. Ba abin da ke min daɗi kamar yadda mahaifinmu ke sa mishi albarka. Har ni ma abin ya shafe ni. Dan da Hajiya Baba da Baba idan suka fara mai addu'a har sai na lumshe ido na saboda jin daɗi. Sai dai halin shi na fushi yanzu ya rage dan baya wuce kwana ɗaya yana fushi da ni. Ko dan cikin da ke jikina ne yake raga mun ban sani ba. Dan uncle akwai shi da saurin fushi, abin da baka ɗauka abin faɗa ba yanzu zaka ji ya juye ya koma faɗa. Sanin halin shi da na yanzu na gane baya son kana magana yana yi. Sai in ja baki na in yi shiru sai ya gaji ya ƙyale dan kanshi. Abin da yakan haɗa mu yawan faɗa shine fita a daɗe. Duk da ba fita nake yi ba dan bai bar ni na saba da mutane sosai ba sai 'yan tsiraru da muke harka da su. Sai dai kuma idan na fita sayan wani abu. Da zarar ya bugo waya ban da gida ba shikenan zai hau faɗa. Ya hana momi koma gida yaya Sa'adu wai ta zauna da ni har in ƙara jin ƙarfin jikina dan a cewar shi ban gama warwarewa ba. Ina jin daɗin zaman momi dan mace ce mai daɗin zama, ga sa mutum hanyar da ta dace ya bi na alkhairi. Ba ta jin kunya, yanzu za ta yi min faɗa akan abin da ya kamata. Irin taimakon da take mana hakan ya sa yanke ba ta albashi, amma ta ƙi karɓa. Sai da uncle ya ce ta karɓa, ai duk wata a ƙarƙashin shi take yi, kuma hakan ne ya dace ya riƙa mata. Ya sa da matar Samira akan magana har sai da suka ce gaskiya ba za ta karɓa ba. Amma ya dage akan sai ta karɓa. Shi so yake kwata-kwata ta dawo ta zauna a gunmu tunda ba komai take yi a can ba. Idan tana son zuwa ganin yaranta ba zai hana ta ba, ta je ta kwanakin da za ta yi ta dawo, don shi hankalin shi ya kwanta da ita. Dan ko na haihu dole ne ya nemo wanda zai kula da ni da kuma bebin. Ya Sa'adu ya mata magana kuma ta amince mishi da hakan tunda dama zama haƙuri take yi can, yara kowa ya kama gaban shi. Muna waya da anti dan dawo wannan namu na tura mata kuɗi wanda yake bani duk wata. Na haɗa 500 na tura mata dan dai a zauna lafiya ni da ita, dan kawai na fitar da komai a ranta mu zauna lafiya. Ranar na sha yabo a gunta take cewa in dan haɗa da dabara a riƙa amsa kuɗi idan sun taru sai ta san abin da za ta yi min da su. Na ce na gode anti. Wannan yasa koyaushe yanzu muna waya akai-akai da ita ba kamar baya ba can da ta share ni ɗin. Hakan yasa hankali na ya kwanta yanzu dan ina cikin damuwa idan na tuna halin da muke ciki da ita. Yau tun safe uncle bai fito ba, yana ɗakin shi. Bayan na gama karya na nufi ɗakin shi don in duba shi. Na samu yana rufe barci yake yi. Na yi zaton hutu yake yi kawai, a hankali na ja mai ƙofar na rufe. Sai na ji muryar shi yana kira na. Na haka na tura ƙofar na ƙarasa bakin gadon. Muryar shi da alamar rashin lafiya yake magana da cewa don Allah haɗo min tiki kawo min. Zan sha magani. Da sauri na duka yana faɗin baka da lafiya ne? Kai ya gyaɗa min alamar i. Na kai hannuna na taɓa shi.
Na ji da ɗan alamar zafi a jikin shi kamar da zazzaɓi. Zafi na ji a jikin shi zau, na ce subhanallah uncle, baka da lafiya haka? Gyara kwanciya ya ce je ki haɗo min tea ɗin. Fita ne da sauri na je na haɗo mai na kawo na ajiye. Na koma kan shi na ce gashi. Da ƙyar ya tashi ya buɗe idanuwan shi. Ina tsaye a kan shi cike da damuwa. Ya daɗe a zaune yana ƙoƙarin yunƙurawa, ya kuma ya kasa tashi. Da ƙyar ce in haɗa mai ruwa a banɗaki, ni ta na tallafo shi bayan na haɗa mai ruwan na kai shi banɗakin. Sai da ya shiga cikin tashin hankali na nemo wayar yaya Sa'adu nake faɗa mai uncle ba shi da lafiya. Da sauri ya ce gashi nan zuwa yanzu. Dan yanzu ya tashi shi ma. Bayan ya fito ne ya koma bakin gadon ya kurɓi tea ɗin kuma sai ya ajiye ya koma ya kwanta. Na ce to ai baka sha maganin ba. Bari in ɗan kwanta in huta, ai zan sha ne. Ina tsaye na yi sakwato sai lokacin da Ahmad ba shi da lafiya. Lokacin da ni ta ɗawainiya da shi gashi ni kaɗai a gida. Kila ma tun a lokacin yana ɗauke da cuta ban sani ba. Waya ta ce ta ƙara, na san yaya Sa'adu ne ya iso. Da sauri na juya na fita zuwa wurin shi yana tsaye a falon. Ina fitowa tire ni yana faɗin yana ina. Na ce yana ɗakin shi. Shigewa gaba ne ya biyo ni a baya. Da sallama ya shiga ɗakin, yana kwance yanda muka bashi. Ya ƙara sagun shi yana faɗin yallaɓai jikin ne babu daɗi haka. Ya ɗan dago yana cewa Sa'adu ta taso ka kenan. Ya ce wallahi fa na kira ta mu gaisa take faɗa min jikin naka yau baka ji daɗin shi sosai ba. Ya ɗan ƙara gyara ya ce wallahi ai duk kwanan nan ƙarfin hali kawai nake yi amma bana jin daɗi. Na bi shi da ido da mamaki cike a fuskata, sai na ji ya Sa'adu na tambaye shi ko za su tafi asibiti ne. Ya ce ka san matsalar ciwon mu, da zarar mutum ya yi ɗan ganganci yanzu ciwon zai zubar da shi. Akwai wani yaro da ke zuwa nan gidan ya ƙara min ruwa, shi ma yana da irin matsalar tare da shi, yana ƙoƙarin jawo shi da ke ƙarƙashin fulon da yake kwance. Ya ce amma kafin yaron ya zo bari in haɗa maganin da zai saukar min da zazzaɓin. Don ba a shan maganin sai an ci abinci sosai. Cikin maraice murya na ce da shi a kama wani abun ka ci ne yanzu. Kai ya girgiza mun ya buɗe baki da ƙyar yana cewa tun da na sha ma ya isa. Durowa ya nuna min ya ce in je in ɗauko mai wani magani a farar roba. Zuwa ne na ɗauko, ya karɓa, na je na ɗauko mai ruwa mara sanyi ya karɓa ya sha. Jefi jefi yana yi baya magana wanda na san duk dan mu kwantar da hankalinmu ne yake. Amma ta yanayin magana zaka gane cewa ƙarfin hali kawai yake irin na maza. Dakta ya iso inda ya kira wayar shi, ya Sa'adu ne ya fita don ya shigo da likitan. Bayan ya shigo ne wani kabila ne ya kalle ni yanda nake hawaye. Ya ce me kike ma kuka madam, ba kya son in mutu in barki ke kaɗai ko? Gyaɗa mai kai ne ina faɗin dan Allah uncle ka bar wannan magana haka, insha Allah ba za ka mutu ba. Sai ka tsufa da mu. Murmushin ƙarfin hali ya ce kayya ki daina wannan tunanin, daga ni har ke koyaushe mutuwa ai za ta riske mu ko da ciwo ko ba ciwo. Na haka addu'a kawai ya kamata mu riƙa yi. Shigowar su yayan Sa'adu ne ɗakin da likitan ya samu muka shiru yana cewa ya Sa'adu kaga kanwa kawo ba ta son in mutu in bar ta. Murmushi ya wanda na san na ƙarfin hali ne shi ma yake. Ki kwantar da hankalinki Safiya, insha Allah zai ji sauƙi. Jikin da ya nashi ya ɗan motsa ne kuma kin san yau da gobe sai Allah, dole ne hakan ta faru. Ki koma ɗakin ki, ki ba likita wuri ya aikin shi. Ɗagawa ne jiki a sabula zan fita a ɗakin uncle ya kira ni yana cewa na Allah kada ki buga kowa waya ki ce ban da lafiya har Aisha kuwa. Kai na gyaɗa mai na ce shikenan. Na fita daga ɗakin duk raina babu daɗi. Ciwon nashi ya tayar min da hankali. Jiyan da ya rame lokaci kaɗan kamar wanda ya daɗe yana jinya. Ina fitowa sai ga momi. Ganin yanayi na yasa take tambaya ta ko lafiya. Ta ga Sa'adu ya zo gidan da safen nan kuma ya tafi ɗakin mai gidan. Na ce yau baya jin daɗin jikin shine ya Sa'adu ya ɗauko mai likita. Da sauri ta ce subhanallahi, da sauƙi dai ko? Ta tambaya cikin son ƙarin bayani. Na ce jikin da sauƙi momi. Nan muka zauna tana kwantar min da hankali har likitan ya fito shi da yaya. Ya ce in je yana kira na. Sai dai kafin isa ɗakin ya samu barci a lokacin. Nan dai na zauna wurin shi ina kallon yadda ruwan da ake ƙara mishi yake shiga jikin shi. Ya Sa'adu bai dawo wurin ba, haka yasa na ɗauka ko ya wuce ofis ɗinsu ne. Ashe ya je ya sayo wani magani ne da 'ya'yan itatuwa da wasu abubuwan.
Da ido ya Sa'adu ya mun magana na biyo shi muka fito daga ɗakin. A falo muka tsaya, jiyo yana fuskanta ta tare da cewa ki kwantar da hankalinki, insha Allah zai samu lafiya, zazzaɓi ne mai ƙarfi ya rufe shi. Kin san mijinki baya hutu sai irin hakan ta kasance da shi. Kamata yayi a ce ya ware wasu ranaku da zai riƙa zama gida yana hutawa don jikin nashi ba mai son wahala ba ne ko kaɗan. Dan Allah ki san yadda zaki kawo mai wannan shawarar. Ni ma zan yi na ƙoƙarin ga ya fahimta. Na ce na gode yaya. Ya ce shi zai tafi idan suna da aiki, akwai kayan da za su shigo masu daga waje. Zai je ya ga komai ya kammala a wurin. Na sake mishi godiya, ya ce ba komai, wannan ai yi wa kai ne. Abin da ya shafe ki duk ya shafe mu. Yana faɗin dan Allah kada a tashe shi in ba shi ya farka da kanshi ba. Mummy ta fito jin muryar yaya tana faɗin zaka tafi kenan? Yace eh, zai koma wurin aiki. Sai an jima zai da duba jikin nashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.